Babban malaminmu Yesu.
Barkanmu da wuni. Yau muna rana ta 24 ta ci gaba da firanmu. Jiya mun yi magana akan gaba, yau za mu yi magana akan ƙauna. Wani malami ya samu Yesu ya mishi tambaya, menene babban abu da ya kamata ya yi a rayuwarsa? Amsan da Yesu ya amsa mai shine, ka yi ƙauna. Ka yi ƙauna. A bayanin Yesu ya ce, ka yi ƙaunar Allah da dukan ranka, da dukan ƙarfinka, da dukan mallakan, dukan abin da kake da shi. Sannan ka yi ƙaunar ɗan uwanka kamar kanka. In mun koma cikin Tsohon Alkawari, Allah ya yi magana da Musa, ya ba shi wasu ka'idodi guda 10. Ka'idodi na sun rataya akan kalmomin ga na Yesu guda biyu. Ka yi ƙaunar Allah da dukan komi naka, ka ƙaunaci ɗan uwanka kamar kanka. Yan uwa, ƙauna tana da muhimmanci. Allah da kansa ƙauna ya nuna mana. Ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya ba mu rayuwa, ya ba mu dukkan abin biyan buƙata a wannan duniya. Ƙaunar Allah ne. Idan Allah ya kaunace mu haka, mu muna so mu zama ‘ya'yan Allah, abokai, mabiya, masu bauta ma Allah. Dole sai mun koyi da shi Allah. Allah ya ba mu ikon koyi da shi, mu zama masu ƙaunar ‘yan uwanmu, muna kuma ƙaunar sa shi da ya kaunace mu. A cikin sunan Yesu mai ceto, cikin sunan Uba